Kuma gwagwarmaya ba a yin ta da tsoron mutuwa. Inda za ka yi gwagwarmaya, to tun farko ka sa ma ranka cewa ka mutu, wani kuma ya zo ya ci gaba ba. Ko mu gane ba ne, haka gwagwarmaya take. Ka karanta tarihin duk masu gwagwarmaya na duniya, da musulmi da ba musulmi, ba su tsoron mutuwa. Kuma ba sa sa ran dama wai za a ci nasara a zamaninsu. Su sukan bari ne wani ya zo ya ɗora. Haka 'yan gwagwarmaya suke. Ko mu gane ba ne? Saboda haka yanzu ina mafita? To malam, me za ka ce? Alaikum salam. Matsalar mu ta Najeriya. Ƙasar ta kasu kashi biyu. Lokacin Buhari, 'yan kudu suka ɗauko zanga-zanga SARS, ba su yi ba. Yanzu kuma da 'yan arewa suka ɗauka, 'yan kudu su divide and rules kenan. Divide and rules. Ai raba ku aka yi, ai raba ku aka yi. Ai sun raba. Fa fannin addini, ga ƙabilanci. Yawa. In aka zo zaɓe, abin tausayi. Ana ba ta taliya. Da za ta yi ku ta yi zaɓe. Lalle canji zai wahala a Najeriya. Talakawa jahilci.
Amma da za mu waye, wallahi da mu kawo shugaba wanda kuma ba wanda ya isa ya mana abin da muke ciki.
Wallahi gaskiya ne.
Amma an fara kawo a
A ɗan Najeriya yawancin suna da cutar jahilci. Ɗan Najeriya bai san haƙƙin kansa ba ma balle na wani. Ɗan Najeriya ne fa kana masa yaƙi amma yana yaƙanka. Ko ba haka ba ne? Shi kake yi wa yaƙin amma yaƙanka yake yi. A nan Bauchi. Mu dawo Bauchi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da nake yi na ƙalubalantar gwamnati, ban yi shi don kaina ko don samun wani abu ba. Wallahi dan na yi talakan Bauchi ne. Amma lokacin da aka turo mu 'yan sanda 300, duk wani babba a Bauchi, duk wani mai faɗa a Bauchi bai ce komai ba, balle Allah wadai da abin da aka yi mini. Wasu ma ce suka shi ya jawo, bakinsa ya jawo masa. Ko ba suka faɗa ba? To da Allah ya jarrabe su, sai aka zo aka fara rushe-rushen kwantena. Kana ɗan cin abincin ka, sai a ce to ɗaga ta. In ka ƙi ɗagawa, 'yan ba sai ba zo su yi gaba da ita, ka ma rasa ta gaba ɗaya. Sai aka fara tsinuwa kaza. A ce gaskiyar malamin nan fa, ashe ba, ashe kuwa ba gaskiyar malamin ce, ƙarya kuke yi, ba gaskiya, a babu. Yanzu ne, yanzu ne nake da gaskiya. Sai na ɗaga ƙafa na buga na munna na shewa da ce yayi daidai, a ci gaba ƙaura. A ci gaba. A ci gaba. Aiki yayi kyau. Aiki yayi. A ci gaba da flyover yi da kyau. Yawwa, a ci gaba. A ci gaba. Yi wani ɗalibi na suna kusa da abokinsa ne, ko yana nan masallacin ne ma, lokacin da aka kama ni. Bayan na fito, aka sake kawo mun hari na bar gari. Sai suka suna magana kan kadiya na, ce ai ya dinga zagi na, yana don ya ɓata wa ɗalibi na rai. Ya zazzage shi, ya goyi bayan abin da gwamnati ta yi. To da Allah ya jarrabe shi, dama yana da mata, yana da iyalai. Ɗan wajen cin abincinsa ne. Aka ba shi notice, aka ba shi notice, yake yana ganin abun kaman wasa ne. Notice ya zo ya ƙare kawai rana da aka zo aka ce tashi, ya ce bari ta da shi. Yawa. Ayi, mu je mu gani. Mu je. Mahaukaci ya hau kura. Ai ta tafiya. Ni ma yanzu ina dariya, ina morewa. Wa in taskaru minna, fa inna naskaru minkum kama taskarun. In kun mana izgili, kun zage mu, kun mana ba'a, mu ma za mu rama, mun fara ramawa. Da saura tukunna. Da saura. Akwai gaban da da a zo. Yawa. Yawa, da kyau. Bismillah, malam.
Magana ne ni guda biyu ne. Farko akan hutuban da ka ci gaba.
Ya fi salatin Annabi, ya fi salatin Ibrahimiya.
Tambayar da za musu, me yasa suke alfahari da saukan Qur'ani na 'ya'yansu, ba sa alfahari da saukan salatul fati? Kuma idan 'yan siyasa suka je ba za su karanta musu salatul fati ba, su ce Qur'ani.
A'a, to ai na gama magana ce maka abin nasu ba iskanci ne da tsiya. Ai na faɗa kai kuwa.
Ka ce salatin da wani ya kirkiro ka ce ya fi Ƙur'ani, ana ka tsaya kana ba su amsa ma, ai ba ta lokaci, it's a waste of time, ba ta lokaci ne.
Na biyu kuma akan hoton siyasan mu. Dokan ƙasar nan ya ba mu dama ɗan majalisan ka na tarayya da yake wakiltan ka.
Eh, da yake wakiltan ka, in bai maka abin da kake ya kamata ba, a kowane lokaci.
Idan bai maka kowane lokaci, Daman da za ka masa
Kiranye. To ai baya a Najeriya, baya yiwuwa. Ƙasar da cin hanci ya kashe ta, waye wani kiranye da kai? Cin hanci ya shiga koina, kiranye. Idan kun sa hannu ku 1000, ko ba gane ba ne, ba kun sa hannu ku 1000 ba, to zai biya ba da mutane 2000, su kuma su sa hannu suna goyon bayansa. Ai duk ƙasar da cin hanci ya mata yawa ta lalace. Na'am, ci gaba.
Ala akan matsalan da muke ciki a yanzu.
Matsalar da muke ciki a yanzu.
Bayan talakawa, mu kanmu muna da namu matsala.
Talakawa suna da su matsala, ai mu sosai kuwa.
To, yanda za mu zo mu a ji mana kukanmu shi ne kan mimbari.
Yadda a ji muku kukanku Kan mimbari. Ta yanzu mimbarin an riga ana so a kashe shi ne ma kar a ji kukan.
Matsalan da aka samu shi ne bayan talaka na da jahilci.
Bayan talaka na da jahilci.
To, malaman da za su koyar mana ilimi ya zama ya fita akan duhun jahilci tare da shi.
Malo da su koyar muku
Su ma 'yan siyasa
A to ai malamin sun narke kai kuwa. A
sun je sun kama su.
Dubi, na ce maka matsala ta ta faru a nan Bauchi. Gaya mu malami ɗaya cikin Bauchi nan da ya huɗu ba ya ce abin da aka yi Malam Idris ba daidai ba ne. Ɗaya, gaya mu malami ɗaya, gaya mu shi. Zuga ma suke kai kuma ba ku sani ba, mun san su. Dan ce maka malam wani ya zuga, ga maganar da ya faɗa. Duk maganar suke faɗa in a gidan gwamnati a ina, a gaban ɗalibai na suke faɗa, duk na san su. Ba wanda ban sani ba. Ba wanda ban sani ba. Kai ko gidan gwamnati ka shiga kai magana, yana ɗalibi a wurin, tana zuwa kunne na. Ba iyakata ba kenan? To sai ya goyon baya ma suka yi. Ko ba su suka ingiza ma? Su suka ingiza. Saboda tsaban hasada da mugunta. Su suka ingiza. Amma yanzu aka taɓa wannan siyasa, baka ji su ba? Har kariya suka zo suke bayarwa, har takarda su waɗansu sun yi. Shi ba tuhumarsa suka yi, ni ba ba tuhuma ba ne ba fa. Ni fa an fa azabtar da ni ne fa don wadda aka raba ka da iyalanka wajen wata nawa? Ko wanda ake ce na goyi bayansa saboda haka aka yi masa, shi abin da aka yi mu an masa? Ba kama shi ba, ba kore shi a gari ba, ba a masa komai ba. To amma ni ba cewa kawai dalilin na yi shi ne ban yi wannan ba, duk abin da aka yi mu fa shi ne bai jawo haka, karka ce wani abu. Inda ni din na yi abin da suke so da roman da lagwadan da ni da asha, dan bai wani ma alfarma. Amma saboda kare haƙƙin talaka da karka goyi bayan ƙarya, aka yi min wani abu, suka ji suka yi gom. Suka yi gom, wasu kuma suka ce na tafi ba zan dawo ba. Billahi akwai malam suka faɗa haka, kuma a gaban ɗalibai suka faɗa, suka ce malam ya tafi kenan ba zai sake dawowa ba. Kuma a gaban ɗalibai suka, kuma na san masu wannan maganar. Kawai na bar su da Allah. Allah dai ya nufa na dawo. Ba shi kenan ba ne? Rayuwar mu ba ta hannun kowa, tana hannun Allah. Amma dai duk abin da ka shuka shi da ka girba. Kamata dinu tudanu. Yawwa, malam can muna ganin ka mai daga. Alaikum salam. Amin.
Abun bakin cikin da zaka duba malam ka gane cewa malam zai wahala samun Jagororin al'ummar Najeriya su ne daman malamai.
Samun mafita, eh. Su ne malamai.
Din kansu malam Goyon bayan siyasa kuma sun narke.
Sun dulmiya.
Wai su ba sa goyon bayan
Da kun ji shi bawan Allah ne yana cewa samun mafita a Najeriya saboda me? Hanyar mafita malamai. To malamai ma sun dulmiya. Duk abin da ake akwai goyon bayan su ko a fili ko a ɓoye. To kaga wanda kake tsammanin ka faɗa ruwa saboda ya iya iyo zai fitar da kai, ashe shi ma yana ƙasan ruwa, yana ƙoƙari ya ɗago kansa ya gagara. To ya dishe zai fitar da kai? Ala gaskiya malam, maganan kan nan tana da wajahi gaskiya. Alaikum salam. To eh, ba dama ai ra'ayi fahimta ne, me taka fahimtan? A Najeriya halin da muke ci a yanzu, za mu ci gaba da soyuwa sai illa masha Allah. To ai maganan kan kenan, to ai to haka ne ba bambanci. Shi ma cewa yake samun mafitan zai wahala kenan, za mu ci gaba da soyuwan kenan.
To, a samu sauƙi da mu ta yi ba da koma ba. Da mu koma ga Allah ka duk magana ta ƙare. Da ba mu zo wannan lokacin ba ma, a wannan halin da mu je ba. Majority 'yan Najeriya ba gaskiya ne wannan, na yadda. Har da ya fasa I'm with you. Ba mu yadda cewa ma mun bar Allah ba, balle mu dawo. Ah, shin sanadiyan tuba ba ya kai da kana laifi ba? To ba kai da kana laifi ba, to 'yan Najeriya ba su yadda cewa sun bar Allah ba. Shine gaskiyar magana. Muna gana akan kama akan daidai muke, alhali kullun cikin sabon Allah muke, kullun cikin saba ma sunna muke, kullun cikin shirka ake. Mu dai Allah raba mu da shirka. Kullun shirka, nema ma Allah abokin tarayya. Gaskiya ne, malam. Shehunsa, halin da ake ciki, amma bai san ina da ke kuka ba. Shi wannan gaskiya ne, in ka bi shi kamar yana nuna kishi ne ga halin da 'yan Najeriya suke, to ya wakilce su, yana nema musu mafita. Man fetur ya yi tsada, ba a sada zumunci, ba kaza ba kaza, ya wakilce mu. To amma da ya tashi kai kukan kuma sai kai wajen gunki, sai kai wajen Lata. To kaga, to shine matsalan. Kaga wannan shi kansa bai fahimci cewa baya tare da Allah ba. To kaga wannan ya samu mafita. Wannan akwai wajahi maganan nan, gaskiya ne. Yawwa, kuma da yawa suna da irin wannan ra'ayi irin nasa din, ba su inkari. Ah, ka taɓa ganin wani shehin ɗariƙa da ya fito ce abinda wannan muridin mai ba daidai bane? Kaji su abin da ya ma daidai ne. Kaji